KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Isa ba ni kiɗa sama in yo kabiya.
Gwamnatin Ƙaura daidai take.
Tunku an gama rama sai wuya.
Masu inkari ƙarya kuke.
Ga wani labari da ya zo jiya.
Gwamnatin Ƙaura daidai take.
'Yan kwangila sun zo taɓa kariya.
Masu inkari ƙarya kuke.
Alhamdulillahi, kasancewa daidai wani lokacin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Gwamnan Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, yana gab da cika shekara ɗaya cire kan karagar mulki. Salin da muka zagaya don tattauna da al'umman wannan jihar dangane da irin salon mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi don jin ta bakin su. Yanzu ga mutane ɗaya daga cikin matasan wannan jihar wanda ke kuma shi kansa mawaƙi ne kuma ɗan jiha ne, yakan zagaya ya ga irin ababen da ke wakana a cikin jihar nan. Daga farko, malamin suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala nabiyul karim. A sunana Ayuba Ibrahim, an fi sani na da Ayuba Argungu.
Masha Allah. To Malam Ayuba, me za ka ci dangane da irin yadda ka ga mulkin jihar Kebbi ke tafiya a cikin wannan lokaci na shekara ɗaya cur da aka yi na mulki mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwamnan Dr. Nasir Kauran Gwandu?
Ai ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Saboda salo da fasali na jihar Kebbi duka ya canza da yadda aka santa. Akwai baki da dama da suke shigowa sai su ce gaba ɗaya duk wanda ya ɗanyi 'yan watanni 5 bai shigo Kebbi ba, in ya shigo yau zai tabbatar da Kebbi za canza. Saboda Allah ya taimake mu, ya ba mu haziƙin gwamna. Mai girma gwamna tun radda ya hau saman wannan mulkin, al'amura da fasali na jihar Kebbi gaba ɗaya ya canja. Wato mai girma gwamna kamar wata rahama ce da Allah ya sauka mu jihar Kebbi. Ganin muna cikin mawuyacin hali, Allah ya kawo mana shi saboda ya tsamar da mu daga cikin wannan mawuyacin halin da muke ciki. Gaskiya jihar Kebbi, ba ni ba, kowa ya san yadda jihar Kebbi ta canza, kuma ya san Allah ya ba mu dattijo wanda ya san ciwon jama'a, wanda jama'an ne cikin zuciyar shi, wanda kuma alheri in aka ce aikin alheri da an ce Ƙaura an riga an gama. Alheri ina ka hito, alheri ina zakana, shine Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
To kasancewanka matashi kuma mawaƙi, mun ji wani mawaƙi ya wata waƙa ta cewa wai Ƙaura ya saita cabinet, kai kuma kai masa raddi da cewa gwamnatin Ƙaura da take. To za mu so mu ji, da yake wannan kusa a ce fagen daga ne naku na mawaƙa.
Hayya kai. A'a. Sama. Isa ba ni kiɗa sama in yo kabiya.
Gwamnatin Ƙaura daidai take.
Tunku an gama rama sai wuya.
Masu inkari ƙarya kuke.
Ga wani labari da ya zo jiya.
Gwamnatin Ƙaura daidai take.
'Yan kwangila sun zo taɓa kariya.
Masu inkari ƙarya kuke.
Wai dan hasashen lasar jami'a.
Gwamnatin Ƙaura daidai take.
Kuma ba a gwada maka tuƙi siniya.
Masu inkari ƙarya kuke.
Komai kuka kullo mu sai mun ware.
Gwamnatin Ƙaura daidai take.
Duniya ta ga burgu an tare.
Gwamnatin Ƙaura daidai take.
To bari in iza tunku ƙetare.
Masu inkari ƙarya kuke.
An karɓa.
Wani fashin baki za ka yi dangane da wannan waƙar?
To, na ji daɗin wannan tambaya da kai min, dan tun ranar da na saki ɗan ƙaramin bidiyo clip na gwamnatin Ƙaura daidai take, na wannan waƙar, mutane da dama sun yi ta kira na. So ban samu na ba su dama ba su ansa ba, na ce musu bari zan samu lokaci in ba su wannan amsa. So yau zan ba su ansa dalilin wannan waƙar. Kamar yadda muka fara magana da kai na cewa jihar Kebbi ba taɓa samun haziƙin gwamna mai ni kyautata ma jama'a da talakawa ba, mai tausayin su, mai jikayin su ba, irin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba. So mutane da dama yan adawa suna so su cusa kai su kunno saboda su samu wata kafa da za su riƙe su ga an kawo ma wannan gwamnati na kasu da kuma cikas. So suna amfani da mutane da dama ta da za a shigo a kawo suka ga wannan gwamnati. Mu kuma mun zage dantse, ba za mu yadda ta kowace kafa ba a soki wannan gwamnati. In an ce a saita cabinet ko an ce wani abu na wannan waƙar da ya yi, so shi yasa muka yi mishi Dan ya dawo hayyaci ne muka yi ƙaura, gwamnatin ƙaura daidai take. Saboda yau a ce gwamnatin nan bata shekara ɗaya ba, amma ka shigo irin jihar Kebbi ka ga yadda ta canza, yadda fasalinta ya canza na kowane ɓangare. Ni ban san wani ɓangare wanda Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu bai taɓa ba, ban san shi ba. A wannan gwamnati in dai baka yi mata godiya ba, wannan gwamnatin in dai baka yi mata godiya ba, ba ta da wurin suka. In dai kace zaka soki wannan gwamnati, to ka yi ma Allah godiyan mai. Saboda duba da yadda muka hito aka taho aka samu wannan bawan Allah, to wallahi Allah ya taimake mu. Sai aka samu wasu tsiraru sun kawo suka, ana ta suka gwamnan, ana ta suka gwamnan, sai Allah ya wanke shi. Tunda Allah ya duba zuciya ta, shi yana da clean mind, Allah ya wanke shi. Sai aka ga a to tunda ba a samu ta wannan ɓangare ba, bari a dawo ta gehen cabinet ne, which is kaga idan aka shigo aka hada hada ta cikin gida, kaga sun samu abin da suke so kenan. So shi yasa muka yi fargajeji, muke son mu mai da mutane bisa ga hankalinsu su gane cewa gwamnatin ƙaura daidai take. Mu ba mu samu inda matsala take cikin gwamnatin ƙaura Gwandu ba har yanzu. Dan ka je ka kai buƙatar ka ga wani cabinet na gwamnati bai ma ba, ko kuma ka je ka yi wannan kayi mai can bai ma ba, wannan tsakaninku ne. Amma dai ba ka dawo ba. Yau duka duka kafa gwamnatin nan yau ko shekara guda ba cika ba, kafa cabinet nan yau ko shekara guda ba su cika ba, amma wannan gwamnati mai mutane masu alkhairai da dama cikinta. Cabinet ɗin nan wa alheran da suke yi na jihar Kebbi, kusan in ce ba a taɓa samun cabinet na jihar Kebbi masu alherai irin na wannan gwamnati ba.
Ai ban bashin ka ba, ka san idan baka manta ba, tun lokacin da mai girma gwamnati ya rantsar da kwamishinoni da sauran mukarrabain tafiyar da wannan gwamnatin, ya nuna cewa ya fi zaɓo wasu ne domin su tallafa, su taimaka mashi wajen tafiyar da jihar nan, a kuma ciyar da jiha gaba, a kuma taimaka ma al'umma. Ba ya ɗauko kowane mutum guda don gaban shugaban kanshi wani, ya ɗauko shi ne domin al'umma. Saboda su masu taimaka. Kaga in kalmar kusa ce wannan horo ne da jan kunne wanda shi kansa mai gida mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi wannan al'ummar nashi.
Ya riga ya ja musu kunne tun kan a tahowar haka, kuma ina kyauta da zaton mai girma gwamna ya san abin da suke yi, kuma yana hankalce da su, kuma ya san abin da suke yi, wanda in sun yi kuskure na tabbatar da shine mutum na farko da zai gyara musu zama, ba wani gehe ba wai ya ce ya ga wata matsala ne ya zawo ya ce yanzu ana nufin duk abin da ake yi mai girma gwamna bai hankalce da shi ne hala. Ai mai girma gwamna duk abin da ake yi ya sani, kuma magana dan ba ku kuka samu mai girma gwamna wannan magana cikin baki ba, shi yayi magana, shi ya ja kunnen cabinet din shi. Ka gane ko? So saboda haka yana hankalci, ya san abin da yake yi. Duk abin da kaga ana yi yanzu so ake a haɗa mai girma gwamna haɗa da cabinet din shi. Za a ce ai gwamnati ko shekara guda ba ta yi gwamna ya canza cabinet, ko an yi mi, an yi mi, an yi mi. Ka gane abin ni wanda yan adawa suna son ko ta wuce ka samu wato masoka tsintsiya da za su shigo da wani abu na shubuha cikin wannan gwamnati, wanda wallahi ni ina mai tabbatar ma ba za mu bari ba. Duk wani abu da ya shigo cikin gwamnatin da mu ga zai kawo matsala, wasu yan adawa ko wani daga waje ko cikas, wallahi tallahi za mu shigo mu kori wannan kazama al'ada tasu.
To ai ku kuna da kusa ce kusan kuna da kafa, domin kasancewan kan mawaki a da ko can an san cewa mawaka suna daga cikin kafafen yaɗa labarai na isar da saƙonni cikin hikima da nishadi. Idan ka lura, kusan a ce abin da Bahaushe kan ce, idan ana son ka da laifi sai ka shiga ruwa ce ka da ƙura. Domin da ba haka ba, ai tun da shi kansa mai girma gwamna yana lure da duk abin da ke wakana a wurare daban-daban ne kafa mutane, idan da laifi ba sai wani ya gaya mashi ba.
Masha Allah. Madalla, abin da nake so ka gane kenan. Yanzu irin wannan gwamnati da take da cabinet irin SSG Yakubu Bala Tafida, wanda ina mai tabbatar ma da duk kusan mahi yawancin matsalar jihar ga ya isa ya ɗauke ta shi dai Yakubu Bala Tafida. Irin wannan gwamnati da take da chief of staff Attahiru Maccido, wanda duk matsalar, rabin matsalar jihar Kebbi na ya ɗauke ta. Irin wannan gwamnati da take da jagaban Gwandu, chairman Pilgrims Welfare Agency, wannan bawan Allah da yana iya ɗauke duk kusan rabin matsalar jihar ga. Wato ina iya liso ma mutanen da ga kwamishinan kuɗi Abubakar Cika. Wato Alhaji Abubakar Cika mutum ne wanda da kaga rayuwar Ƙauran Gwandu haka shi ma rayuwar shi take na taimakon jama'a. Wallahi ina iya liso ma mutanen da ban ko san adadin su ba, irin su Kabiru Giant, irin su mutane, wato mutane ne wanda in na lisa ma su zaka ce lalle lalle tabbas wannan gwamnati ba amma taɓa samun cabinet wallahi jihar Kebbi irin na wannan gwamnati ba.
Ai inda ka fahimta kusa in ce da sai ka fahimci abin da Bahaushe kan ce, idan hali bai zama ɗaya ba, ba a yawo tare. Mutane irin su Kabiru Giant, irin su kwamishinan kuɗi Alhaji Abu Cika, ai tun ba yau ba su tare mai girma gwamna. Saboda halin su kusan ce da biyun sun kusan kamar ma zama iri ɗaya. Saboda abin da suke kusan a ce shawara ɗaya ce, tafiyan su iri ɗaya ce, halayen su ma sun kusan zama iri ɗaya.
Kwarai kuwa, ai hali ma sai a ce ya zama iri ɗaya.
Saboda ni ina da makwabtaka da wani kwamishina na Augi Local Government, Alhaji Sama'ila Augi. Duk kusan makwabta ne, ban san wanda bai yi maɗunkin sallah ba, ban san wanda bai ba abincin sallah ba a can Augin da yake. Ka gane ko? So akwai waɗanda mutanen da suke ta bada 20,000 20,000 ga mutum 100 kaza. Akwai mutanen da suke ta bada kayayyakin sallah, wato abubuwa ga sunan dama. Yanzu irin gwamnati take da irin AG na Haliku a cikin cabinet ɗinta, kuma kowa na ganin irin ayyukan alherin da AG ke yi. Yanzu ana tawa a cikin ga wata matsalar cabinet. Tsakani da Allah, ni abin nan ni da Hausa suke cewa mai kwaɗayi shi ya san gidan mai ruwa. In dai ka je da yan lalurar ka wurin wani bai yi ma ba, ko kuma an samu ɗan tangarda tsakani, ka ce za ka shigo da wannan husuma, ko kuma sun ɗauki kwangila na ganin su to su kama wannan matsala, wannan gwamnati cikas, to abinda mun ka sani Allah ya yi su. Kuma mu ba za mu ƙyale wani ya shigo da wata haraka ta suka wallahi ga gwamnati ba, sai inda ƙarfin mu ya zage ya ƙare. Shi yasa kaga duk lokacin da an ce kula, wallahi tallahi za mu ce cas. Kuma ina mai baka tabbacin da duk wanda ya je na iya ko wani abu ko comedy ko waƙa ko mi na ya ce ga wani abu na matsalar wannan gwamnati, muna daidai da shi, kuma za mu ba shi amsa ta daidai gwargwado. Babbar shawara ta ga mai girma gwamna, ayyukan da ya ɗauko yana yi, babbar shawara da zan ba mai girma gwamna, ya ci gaba da yinsu. Duk da ba mutum ne mai son kulawa da 'yan adawa da maganganun da suke yi ba, mai girma gwamna ba ruwan shi, yana ci gaba da ayyukan alherin da ya ɗauko ta kowane ɓangare, kuma yana na yanayi. Shawarar mu ga mai girma gwamna, ya riƙe ya ci gaba da yi, kuma Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri bisa ayyukan da yake na alheri.
Su kuma jama'a, me kiran ka na goyon baya?
Abokai na mawaka, shawarar da zan ba su, gwamnatin nan dai da mu aka fata mun je mun yawon kamfe an haɗa wannan gwamnati. Duk wani wanda zai shigo ya ce dan ga dan wani abu ya je ya kawo, bai kai bai kawo ba, dan ya kawo suka ga wannan gwamnati, ina ba shawara da kan ma ya karɓa bale ya yi. Mun je, Allah ya taimake mu, mun yi kamfe, kuma Allah ya taimake mu, mai girma gwamna ya ci. So in dai har ka rasa, ba a taɓa gwamnatin da za ka rasa baka rasa abin yabo gare ta ba sai gwamnati. Dole dole akwai abin yabo gare ta ko ta wani ɓangare. Yau zaka je mai girma gwamna ya aiki wuri kaza wanda shi ɗaya ya ishe ka je ka yi waƙa, gobe haka, jibi haka. In dai har ka rasa duk ayyukan da na alheri da mai girma gwamna ke yi da mukarrabansa, ka rasa abin da zaka ɗauka guda ka yaba ma gwamnati, wallahi baka da wani abu da za ka kawo na cikas ko suka ga gwamnati. Ina ba su shawara da kowa ya ci gaba da biyayya, kuma a ci gaba da haƙuri. In ma ka ga rabonka zai bai taho ba, Allah zai kawo mana ka rabo, saboda wannan gwamnati gwamnati ce ta al'umma kuma mai tausayin talakawa, kuma gwamnati ce mai yi da mawaka. Masha Allah.
Allah shi kyauta, kuma Allah shi ƙara ba mu nasara.
Mun gama gane da ƙaura yake maso uwa ya so ƴaƴanta, ƴan adawa tun ku ya ƙure.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.